Danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe.
A'a, ya Nasir, lafiya na ka dawo jikinka da a sanye bayan ka fita kana cikin walwala da farin ciki?
A wannan maƙocin namu ne Alhaji Bala ya zo yake ta gaya magana saboda laifin da ɗansa ya min dan na hukunta shi. Yake buɗe baki yake mun gori akan haihuwa, wai dan ban haihu ba ne ni ban san darajar ɗa ba, shi yasa ne wa ɗansa irin wannan abubuwa. Gorin haihuwa ba baki ji ta inda ya shiga ta bata ne yake fita ba.
Gorin haihuwa kuma? Ai Allah ne yake ba da haihuwa, bai kamata ya maka gori ba. Kaga ka cire tunanin wannan abun a ranka. Allah shine mai komai. Kar ka damu, kana cikin farin ciki zai zo ya bata maka tunani.
Gaskiya ne. Ba komai. Ba komai. Na gode.
Ko kai fa ka tashi mu je ka ci abinci, na shirya maka.
Wayar kin gama abincin ne?
Eh, har na gama tun ɗazu na gama na.
A to mu je. Intisar, ina so za mu yi magana da ke.
Alhaji, ina jin ka. Kunne yake ji, baki kuma shi zai baka amsa.
Wato ya kamata ki fahimce ni, ki kuma gane cewar ni na yi nadama akan abin da na yi miki. Kuma ni ba na ganin laifinki daga dukkanin irin mataki ko hukuncin da kika ɗauka a kaina. Duk hukuncin da kika ɗauka a kaina daidai da ke ne kuma ya dace. To amma bayan dogon nazari da na yi, natsuwa ta zo min, na gane ina cikin kuskure. Don Allah ki yafe mini, ki yi haƙuri.
Ka san shi ƙaramin rauni, shi idan ya warke za ka ga tabansa ya goge da wuri. Shi ko gyambo ko ya warke tabansa baya gogewa, Alhaji.
Wato Intisar, ya kamata ki gane cewar muna yi wa juna laifi kuma muna yafewa junanmu laifi a lokacin da mutum ya buƙaci a yafe masa. Ina neman ki yafe min laifin da na yi miki, ki ma ɗauka cewar wannan abin ya wuce har abada.
Wannan a zuciyarka ne, kuma kana da ikon faɗan duk abin da ka ga dama. Don haka ni ban san dalilin da ya sa ka dawo son abin da ka tsana ba, ko kuma abin da kake son mutuwarsa a baya ba. Yanzu kuma ka dawo kana son ya rayu.
Wato kawai dai ni abin da ke so da ke, ki dai yi haƙuri mu manta da wannan abu. Kuma ki sani in ba mu yafe wa kanmu ba to ya za mu yi? Ki yi haƙuri don Allah don Annabi.
Haka ne, amma ba laifin zaluncin ɗan uwanka ba. Ubangiji baya yafe laifin wani, sai dai idan shi mutumin ya yafe maka.
Wannan dalilin ne ya sa na ga ya kamata in zo in nemi afuwarki.
Alhaji, ba zan taɓa yafe maka ba. Wallahi ba zan yafe maka ba. Kuma wannan yaron idan ya zo duniya sai na faɗa masa abin da kake ƙoƙarin aikatawa a kansa. Wawa wanda bai san ciwon kansa ba.
Wawa? To waye wawan?
Ga kanan wawa, Daƙiƙi jahili, in ba jahili ba, abin da kake aikata mai ilimi ai ba zai aikata ba.
Zaki.
Wayyo Allah ciki. Allah ka cuce ni. Wayyo Allah ciki na. Wayyo. Wayyo Allah ciki na.
Na?
Wayyo.
Intisar. Intisar. Intisar.
Wayyo.
Intisar. Me?
Wayyo ciki na. Wayyo.
Intisar. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Intisar. Intisar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Intisar.
Wayyo Allah cika cuce.
Intisar.
Wayyo Hajiya. Hajiya.
Dan Allah kinga. Intisar.
Zan mutu. Wayyo.
Ina jin ka, doctor.
Alai Nasir, dukkan wani bincike da muka yi, mun riga mun yi bincike, sai dai kuma Allah ya janye abin da ta samu ta hanyar barewa ciki.
Kana nufin cikin ya zube? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna to dokta.
Ba wannan ne ma matsalar ba. Ka san yawan firgici da damuwa yana haifar wa mai juna biyu damuwa a cikin lamuranta. Kuma abin da nake so in gaya ma shine a binciken da muka yi, mahaifarta ta samu matsala. Saboda haka ina tunanin ba za kuma ta sake haihuwa ba.
Ba za ta ƙara haihuwa ba?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dokta, ka tabbatar da abin da kake faɗa?
Alai Nasir, dukkan iyawa binciken da za mu yi mun riga mun yi bincike, sai dai ka san ba za ka shiga cikin lamarin Ubangiji ba. Amma bincikenmu abin da ya nuna mana kenan.
Kai.
Ya mai jikin dai?
Ai jikinta alhamdulillah. Wallahi tana samun sauƙi sosai, don yanzu haka ma tana ciki tana ɗan bacci ne.
Allah sarki, to Allah ƙara lafiya.
Gashi dai sai yau Allah ya kawo ka. Sarkin fushi, yau ka huce ko?
Da ɗan saura dai, saura ƙiris.
To alhamdulillah, ai haka ake so. Kuma gashi ka yi sa'a cikin taimakon Allah yau amarya ce da girki.
Eh, gaskiya ne.
Tana gida bata fita ba. Ai shikenan ma ga ta nan. Alaikum. Nura. Lafiya ne?
A lafiya lau, lafiya lau. Ai Nasir.
Nura.
Humaira tsohuwar budurwata ce. Sannan mun yi magana aure da ita amma na fasa.
Kada yi ita ce Humairar da kake bani labari.
Ita ce Humairar. Sannan akwai dalilin da ya sa na ɓoye maka dukkan abubuwan da na ɓoye maka. Amma yanzu na gane cewa yanzu ne lokacin da ya kamata in sanar da kai.
Ina jin ka.
Kamar yadda na gaya maka tsohuwar budurwata ce.
Sannan mu yi maganar aure da ita. Sai wani abokina ya zo ya bani shawarar cewa lalle ya kamata mu je asibiti saboda ya sha jin cewar ta sha zubar da ciki a gidansu. Da na ɗauke ta muka je asibiti, sai likita ya tabbatar min da cewar ta zubar da ciki bila adadin. Yawwa, to ina jin ka.
Abokina, ina so in baka shawara ne akan yarinyar nan Humaira.
To ina ji.
Duk da na ga kana ta faman yunƙurin kana so ka aure ta ne. Kuma Humaira ta zo asibitin nan an zubar mata da ciki a asibitin nan ya fa irga.
Ita kanta Humaira da kake magana, wai ciki irin ciki na mace na ɗa?
Kwarai kuwa. Amma na san kana ta yunƙuri ne akan kana so ka aure ta. Ko da a ce za ka aure ta, to ina so in sanar ma da cewa ka san cewa ƙwayoyin haihuwar ta fa sun riga sun lalace gabaki ɗaya. Ba na tunanin ma nan gaba za ta iya haihuwa.
Ta zama juya kenan?
Kwarai kuwa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Haƙuri za ka yi.
Ya Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ne dalilin da ya sa ta zama juya kuma ba za ta sake haihuwa ba har abada.
Amma Nura, magana gaskiya na aikata kuskure. Me dalilin ma da ya kai ni yin irin wannan abu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me ke faruwa da ni ne haka? Gashi cikin da nake ganin na samu na wajen Intisar ya zube. Kuma likita ya bani tabbacin cewar ba za ta sake haihuwa ba. Ita kuma Humaira ashe ba doguwa ba ce, gurguwa ce. Ko da yake ni na jawa kaina, na yi wa Allah shishshigi a cikin lamuransa. Gashi yau na tsinci kaina cikin mata biyu amma yoyoyo. Ɗaya ni ne silar zamowar ta juya, ɗaya kuma rashin hankalina ne ya janyo min na aure ta. Kai!
Subhanallah. Ya Nasir. Ya Nasir, lafiya? Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, me ya same ka? Alhaji. Me ya same ka?
Ya Nasir. Lafiya?
Dan Allah dan Annabi kar ka mutu Alhaji ka bani. Ki sauri ki kira waya mana kina tsaye.
Na Dokta.
Nasir.
Intisar.
A ga suna zama kusa da kai ai.
Intisar, ki gaya wa mama ku yafe mini, musamman ma ke da ita. Kin dai ga abin da ya same ni. Wayyo Allah na.
Alhaji kenan. Ai duk mutumin da ya cutar da ɗan uwansa ɗan adam, to shi ma zai sani rayuwarsa fa tana cikin haɗari.
Kaga, a gaskiya Nasir ba zan iya ba. Ba zan zauna da masaki ba, zan iya jegon jaka ba, dole ka sake ni sai ka sake ni, ba zan iya zama jiya.
Haba baiwa Allah. Sai ka ce ba musulma ba? Ba kya tunanin cewa kaddara ba tafi ƙarfin kan kowa ba? Kuma Allah da ya sa masa ciwon zai iya bashi lafiya? Ba kya tunanin haka baiwa Allah?
Dokta,
Nasir.
ka ƙyale ta.
Ai dama tsintacciyar mage ba ta mage. Kuma shi gwano ai baya jin warin jikinsa. Humaira, kar fa ki manta, ni tawa ta yi kyau a kan taki. Humaira, idan da za a buɗe shafinki, babu wanda ba zai Allah wadarai da halinki ba. Humaira, ya kamata ki san cewar mun san cewar ba za ki taɓa haihuwa ba, saboda irin daɗewar da kika yi kina zubar da ciki. Amma wannan ba ta hana in aure ki in rufa miki asiri ba.
Nasir, ba ka da lafiya. Bai kamata ka dinga ɗaga wannan maganar ba. Ka yi haƙuri, Ubangiji Allah ya baka lafiya. Ka yi haƙuri. Idan kun gama, ku biyo ni, ina waje, ina son gani.
Alhaji. Ina zuwa Alhaji.
A gaskiya fa ni ba zan iya ba. Saboda zamana a gidan nan ba shi da wani amfani fa sai ka sake ni.
Humaira, kada shi ɗan ya ruɗa ki. Ki yi haƙuri ki zauna a ɗakin mijinki. Shi ne zaman lafiyarki kuma shi ne rufin asirinki.
Baka ji ba kenan. Allah sai ka bani katina. Ba ta yanda za in zauna da masaki. In zauna zaman jiya ba zan iya ba ni fa dole sai ka sake ni. Idan ba za ka sake ni ba, bar ma in fara tafiya in kwashe kayana. Saki dole sai ya biyo baya, ba zan iya ba.
Humaira, ko na sake ki, abin dai da kika aikata zai ci gaba da bibiyar ki ne. Ni ina baki shawara, zama a ɗakin mijinki shi ne rufin asirinki, shi ne kuma darajarki.
Kaga ba fa zan iya ba. Idan ma ba za ka sake ni ba saki ya biyo bayana, bari ma in je in kwashe kayana.
Intisar,
Na'am Alhaji.
dan Allah, kada ki guje ni kamar yadda Humaira ta guje ni. Ki yi haƙuri don Allah, kar ki jefa min wani ciwon a kan wani, domin rabuwa da ke wani ciwo ne zai daɗa samu na fiye da wannan.
Alhaji, ni ba zan iya ba. Ni ma ka san ba zan iya ba.
Ba za ki iya ba, yanzu haka za ki bar ni kenan? Za ki sake jefa min wani ciwon da ya fi wanda nake ciki a halin yanzu?
Alhaji, ni ba zan guje ka ba. Zan zauna da kai. Ai kai mijina ne, abokin rayuwata. Ba zan taɓa gudun ka ba. Ina tare da kai har abada. Kuma ƙaddara tana kan kowa Alhaji. Kuma duk abubuwan da ka yi min, na yafe maka duniya da lahira. Kai ma ai ba za ka dawwama a haka ba. Allah zai baka lafiya.
Na gode. Allah ya miki albarka.
Amin Alhaji.
Na gode Humaira.
Allah ya baka lafiya.
Na gode Intisar. Allah ya biya ki.
Amin, kai ma Ubangiji Allah ya baka lafiya.
Na gode. Na gode.
Shi ne ai. Babu komai wallahi, ke dai ba wani abu ne ba ai. A'a. Ba komai, ba komai, na gode. Na gode, na gode, ba komai.
Ai shi yasa na ce da ita Intisar ɗin lallai ta yi ƙoƙari ta kula da mijinta yadda ya kamata.
Haka ne.
Dan bai kamata a ce larura ta same shi kuma ya ga wani abu wanda ba daidai ba a tare da ita tunda mijinta ne.
Haka ne. To ba komai. Ai ke ma ɗanki ne. Kamar yadda take ya a gurina.
Gaskiya ne.
Ba komai wallahi.
Gaskiya ne.
Kin san dai amincin nan nawa da ke ba na yau ba ne, ba na jiya ba ne.
Autan iyaye.
To ba komai wallahi.
To Ubangiji Allah ya ba da lafiya.
To amin, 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 na gode.
Allah ya ba da lafiya. Ni zan koma gida.
To shi kenan.
Yawwa.
Na gode.
To madalla.
Na gode, ba komai. Ba komai da Allah.
To.
A dai dan jajja mata dai dan kunnen dai tunda harka ta yaro. Wallahi. Na gode, Allah ya saka da alheri.